الله عليه وسلم.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Rabin Ilimi, shirin da muke karanto tambayoyin da kuke aikowa waɗanda suka shafi addinin Musulunci. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Kuma a wannan lokaci Malam ya shirya tsaf domin amsa tambayoyin da kuka turo. Amma kafin makaranto tambayoyin, Malam zai yi sallama a gare ku. Malam, ga masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Mai tambaya ta gaba aka ce idan mutum yana da janaba a jikinsa yana kuma so ya yi wankan janaba, to yana iya wanke jikinsa daga cibiyarsa zuwa ƙasa? Idan ya yi haka wankan ya yi ko kuwa wankan bai yi ba?
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Mai tambaya ta farko ke cewa wai yana da janaba ya wanke gaban tsiraicinsa
Daga cibiyarsa zuwa ƙasa.
daga cibiya zuwa ƙasa, sai ya je sallah, yake cewa sallah ta yi, sallah ka bata yi ba. Wannan ya ƙazanta ka wanke, shi ma wanka ba ƙazanta ake wanke ba, shi ibada ce. Dama ko za ka yi wanka sai ka wanke ƙazanta, shi wannan layin hukuncinsa daban. Wancan kuma ma'anan ne, ƙazanta ce ma'anan, ba ƙazanta hissan ba, ƙazanta ce ba daidai ke da bayan gida ko fitsari ba, a'a, ƙazanta ce ma'anan ta zunubi. Idan ka bai sai gani ba, sai da kan ka wanke ma za ka san ta wanku ba. Sai da ka almuhimmi dai za ka iya yi ba za ka yi ba, in ka yi ba ka da sallah shine kuma wallahu a'lam.
Wato Jamilu Ahmad daga Riyadh ya ce tambayarsa a nan ita ce, shari'a ta baiwa mutum dama idan ya dawo daga tafiya ya kwana ɗakin matar da ya ga dama a cikin matansa. Matar da ta fi yi wa mijin biyayya, shari'a ta ba shi damar kyautata mata fiye da sauran. Idan ta ba shi damar, zai yi hakan a fili ko kuma a sirrance? Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma basira.
To, Malam Jamilu daga Riyadh yake cewa shari'a ta ba mutum dama in yana da mata biyu ya dawo ya zaɓin da yake so. Wai zai iya bayyanawa ko kuwa? To, tambayar ka shari'a ta ba da dama, wannan ka fahimci kuskure, babu inda shari'a ta ba da dama. Ta shari'a ce ta yanda ka gina gidanka in ka zo haka za ka ɗora. In ka gina gidanka in ka dawo mai girki gurin ta za ka sauka, to in ka dawo nan za ka sauka. Haka muka faɗa, haka kuma duk malaman duniya suka faɗa. In kuma mace tana kwana biyu ta yi ɗaya sai tafiya ta kama ka, to a ɗabi'a ka gina gidanka in ka dawo sai ka cika sa ɗayan, to in ka dawo wannan tsarin za ka cika sa. Haka muka faɗa kuma duniya gaba ɗayanta ta fahimci haka. Amma musulunci ya baka dama a ka fahimci kuskure Malam Jamilu. Kaga tambayoyinka na gaba ma mu ƙyale su tunda babu gini, ba a gini kan ruwa. Cewa za a iya gaya mata, to ai ba mu ma hukuncin bari a zo maganar istinbadin tabbatar da shi. Ba haka ba ne Malam Jamilu, kuma wallahu a'lam.
Maman Naja'atu ta ce, Malam, wacce addu'a zan yi domin na ringa fahimtar karatu?
Maman Naja'atu take cewa wace addu'a za ka yi domin ta fara ta ringa fahimtar karatu. To, addu'o'i suna da yawa. Abin da ke sa karatu babba dai shine jin tsoron Allah. Jin tsoron Allah gaskiya yana sa a gane karatu. Wattaqullaha yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya baku ilimi. Haka Qur'ani ya ce. Kuma bai hana ka yi addu'a, rabbi zidni ilma. Allah ƙara min ilimi. Manzon Allah ya ce wa qul rabbi zidni ilma. Duk ilimin manzon Allah, duk ilimin da ke yawa musulunci manzon Allah ya karantar da shi. Amma saboda fa'idar ilimi an ce nemi ƙari. Sai da ke ma ki nemi ki ce Allah ƙara maki ilimi, baiwar Allah, kuma wallahu a'lam.
Assalam, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ni ne na auri mace muka samu 'ya'ya mata guda biyu, 'yar shekara 3 da 'yar shekara 5. Sai daga baya muka rabu, sannan ta yi aure, kuma ban yarda da tarbiyyar da za su samu a wajenta ba. Don na karɓi 'ya'yana, wato Don ina son sai na karɓi 'ya'yana don ina son na saka su a makaranta kuma in kula da tarbiyyarsu. Shin malam, yin hakan ya halatta ko kuma na saɓa wa Allah?
Kuke cewa sun rabu da matarsa da 'ya'ya biyu, kuma 'ya'yan na gurin ta. Wai zai iya karɓo su don tarbiyyar su? To a musulunci dai baka da hurumin karɓo su. Abu ɗaya ne, sai dai in ita ta ga dama ta baka, amma a musulunci baka da hurumin karɓo su. Kuma kana son tarbiyya, ai ka san tana tarbiyya tunda ka aure ta. Ko baka bincike ba da kai auren? To almuhimmi dai in aka yi rabuwa aure, riƙe 'ya'ya na uwa ne. Amma bai hana maslaha da masu sulhu da waliyai da alƙalai a ce ki bashi. Amma sai an fahimci juna, an daraja juna, kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba ta ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana. Tambaya ita ce, mace ce tana da aure, wato sai ta yi zina, sai ta dawo ta tuba, sai ta tambayi mijinta ya yafe mata, amma bata gaya masa cewar zina ta yi ba, sai ya ce ya yafe mata. Daga baya sai ya dawo ya ce ba zai yafe mata ba sai ta faɗa masa abin da ta yi. To me hukuncinta? Amma asali fyaɗe aka yi mata.
To, take cewa a dunkule an mata fyaɗe, ta gaya wa mai gidanta ta yi laifi. To in fyaɗe aka maki ake yi tuƙa da warwara, fyaɗe ai ba laifi ba ne ba. Wanda ya
A wannan tana nufin kamar ko farko kenan.
To farkon me?
Farkon fara aikata laifin fyaɗe kenan ko?
To ita dai ta faɗa ta ce fyaɗe, in shi fyaɗe ba da laifi kan wanda aka yi ma, eh.
Wai asali Asali ta ce.
To almuhimmi mu ɗauki biyan. In fyaɗe aka yi maki baki da laifi, in kuce kika kai kanki kin saɓa wa Allah. Sai tambayar ki zaki iya bayyana masa, tunda ya ce dole kar ki bayyana masa. Wata illa ta fi wata kuma, wallahu a'lam.
Masu kallon mu, kada ku manta shirin Rabin Ilimi kuke kallo, wanda muke karanto tambayoyin da kuke aikowa waɗanda suka shafi addinin Musulunci. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin naku. Lambar da za ku iya aiko da tambayar ita ce 08096399266. Kuna da damar da za ku iya ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarku a ciki. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya, wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su, zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida, wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida, zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya, har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa, za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Mai tambaya ta gaba, Muhammad daga Gabon, ya ce a ja hankalin iyaye, wato yana son, ba tambaya ba ce, yana son a ja hankalin iyaye, musamman waɗanda idan an kai aka yi alkawarin auren 'ya'yansu aka ba da sadaki, ba sa mutunta alkawarin, suna barin 'ya'yansu mata suna kula wasu mazan. Ya ce malam a ba su shawara.
To, Malam Abdullahi daga Gabon ko? Yake cewa a ba wa mutane shawara in sun aurar da sun yi alkawari ga 'ya'yan sun ba da su, kuma da ƙyale su, a ba su shawara suna kula su. To gaskiya ba daidai ba ne ba. Ai in aka yi alkawari ya zama bashi, ko ma wa kai ba, ko musulmi ne ko kafiri ne ko waye ko mutumin banza, an kansa alkawari ya zama bashi. Shine Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uquli, ya kuma masu imani an kulla alkawari ku cika. A ja hankalinsu ku daina tun ba a haɗu da numfashin ƙarshe ba. Ɗan adam yana da shekarar ƙarshe, ɗan adam yana da watan ƙarshe, ɗan adam yana da satin ƙarshe, ɗan adam yana da kwanan ƙarshe, ɗan adam yana da wurin ƙarshe, ɗan adam yana da sa'a awa ɗaya ta ƙarshe, ɗan adam yana da minti ɗaya na ƙarshe, kuma da sakan ɗaya na ƙarshe. Idan ya hau sai ka bar duniya ko ɗan waye kai. Wallahi kai amfani da wannan hankali. In ya hau an gama da kai. Yanzu a wurga ka makabarta. Kana ji Sarkin Zazzau, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya masa rasuwa jiya. Yanzu fa an gama shi da duniya, duk abin da aka tara da jama'ar da ilimin da taimakon da aka yi da jama'a. Ni ma na zauna Zaria, ni ma kusan na da alaƙa da su mai ɗan ƙarfi ta harkar karatu. Amma da ni aka naɗa shi shekara 45 ina Zaria. To amma yanzu fa duk wannan dama ta ƙare. To kai ma wallahi ba kai shi ba ko shekaru, shi ta shekara 84, kai kila ma ko 50 ba kai ba, sun ƙare. To kai kila ba mamaki ba za ka yi 60 ba, kila 51 ko da biyu za a tuntsura ka alkiyama, kuma kana wasa da lokacinka. To da Allah a gyara, ya ce a jama'a kunne ku yi amfani da lokaci. Wallahi Malikiya suna gargaɗin mutane a kula da lokaci, in ya wuce ya wuce kuma wallahi.
Sani Ahmad daga Libya ya ce malam, menene hukuncin irin wannan auren? Mutum ne yake neman aure, bayan an kai kuɗin tambaya sai aka saka shekara ɗaya. Da shekara ta zagayo sai aka yi baiko. Amma a ƙa'ida ko a tsarin su ƙasar, a ranar ɗaurin aure ake ba da sadaki. To sati 2 kafin ɗaurin aure ya sadu da ita. Bai san da haka ba aka yi aure ba tare da ta yi istibra'i ba. Sai bayan shekara 2 ya ji wa'azi. Yanzu yaya matsayin auren kuma me ya kamata su yi?
To yake cewa an yi aure ba kan ƙa'ida ba, saboda haka har an sadu an shekara 2, ba mamaki ma kila an haifi ɗa. To kuma zai bayyana cewa ashe tun da ya sadu sai ta yi istibra'i. To yaya za a yi? To gaskiya wannan sai dai mu tattara gaba ɗaya mu haɗa ka da mahaliccinka, mu ce kai ta nadama, kai ta istighfari, ka ce ya yafe maka, zai yafe maka. Tunda abin ya riga an cakuɗa shi ya tafi. Saduwa da ta kai istibra'i ne ba ta yi ba. To ka ta nadama, kai ta istighfari, in Allah ga dama sai ya yafe maka. Wannan shine kuma wallahu a'lam. Shine Qur'ani ke cewa illa ma qad salafa, wannan ya wuce. Tunda ka ce baka sani ba, ma kana Allah li yudilla qauma ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Wannan gaya ce ba ibta, hatta yubayyana. Allah bai mai da kai batacce dan wuta hatta yubayyana lahum ma yattaquna. Sai ya bayyana ga abin da muke so ga annabawa su. Yanzu ko an karanta haka Qur'ani da hadisi in ba gane wajen Allah la yana aiki halika. Kuma ka ce baka sani ba.
Kuma lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina, sai ce hatta ta'tiyakumul bayyina. Kaji karatu akan Allah, Allah zai iya yi maka kuma Allahu a'lam.
Wani da ya aiko da tambaya ta gaba ya ce, Malam, ina matsayin wato ina hukuncin matar da ta yi wa mijinta bidiyo tsirara har wani abu maniyyi ko maziyi ya fita a jikinsa?
To, menene matsayin wanda ya yi wa matar da ta yi wa mijinta bidiyo tsirara na tsiraicinsa? Ta yi haramun, ta yi barna. Ta ce han wani abu ya fita. Fita wani abu ba laifi wani ya yi matarsa ce. Amma dai shi tsiraicin haramun ne ittifaƙan. Ittifaƙan rufe tsiraici wajibi ne. Ya ibn Adam kulu zinatakum inda kulli masjid. Saboda haka an yi haramun baiwar Allah kar a ƙara saboda lokaci na tafiya kuma Allahu.
Assalam, mijina ne ya yi ma mace saki uku, wato miji ne ya yi wa mace saki uku, sai ta yi auren kashe wuta, wato auren kisan wuta. Bayan ta yi kul'i ta mayarwa da wancan sadaki, ta zo ta dawo wa mijin farko wanda ya mata saki ukun, ashe tana da cikin wancan. Wata 4 da kwana 10 sai ta haihu a gidan shi. Yaya auren yake?
To, yake cewa an yi kul'i kuma ta je wani gurin wata 4 da kwana 10 ta haihu. Wai ya auren? Wa babu aure. Aure da ciki ai babu aure. Wa ulatul ahmalu hatta yada'na hamlahunna. Mata masu ciki damun samun neman auren sai sun haihu. Kuma haihuwa ba a yin ta ƙasa da wata 6, haka Qur'ani ya ce, haka hadisi ya ce. Amma fuqaha malam sun bincika sun rage kwana ɗaya ɗaya ko da za a samu watan nan shida masu wata kwana 29 tara ne. In ba kwana 6 za su yi afuwa, amma in dai bai kai haka ba wannan aure babu shi, kuma ɗa ba nasa ba ne kuma wallahu a'lam.
Mai tambaya ta gaba a cikin wannan shiri ko ta ƙarshe ya ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta a nan ita ce, ina so na yi wankan janaba kuma ina so na yi wanka da soso da sabulu, sai na samu ruwa tsaftatacce a bokiti ɗaya. Shin wannan ruwan zan iya yin wankan janaba da shi? Shin ya halatta kuma na yi wanka da soso da sabulun da wannan ruwan?
To,
Saƙo daga Hassan Tela, Lagos.
Hassan Tela daga Lagos yake cewa shin yana da janaba zai yi wankan ra'ayi da wankan ibada da ruwa tsarkake? Za ka iya yi. Ai asali ruwa alma'u dahura la yunajjisuhu shay'un illa ma galaba ala rihihi wa da'anuhu wa launihi. Qur'ani ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura, mun saukar da ruwa daga sama tsarkake. Za ka iya ibada kai kuma mu'amala ka ci ka sha kai abin da za ka yi. Malam ba inda Allah ya hana ka. In ka haɗa su amma ka fara gabatar da ibada. Ka fara yin na ibada saboda lokaci. Sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku fara ibada neman ibada daga ba sai kai wankan ra'ayi. In kai haka wankan ka ai kuma Allahu a'lam.
To malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Wato ƙarshen tambayoyin da za mu samu damar karantuwa a cikin wannan shiri a wannan rana kenan. Kar ku manta za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take domin ɗaukar nauyin wannan shiri ko kuma ba da gudunmawa a ciki. Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aikowa. Malam, a wannan lokaci sai a yi sallama ga masu kallonmu zuwa mako mai zuwa idan Allah ya nufa.
To Allah ya kai mu lokaci na gaba domin ɗora mu isar da saƙon da Allah ya turo manzon Allah da yake cewa ballighu anni walau ayatan. Hukuncin Allah ko hukunci ɗaya ne ku isar min da shi ya ku al'ummata. To ga dama an samu ta hanyar kafafen sadarwa ana isar da saƙon nan duk duniya ana ji. Kai ma in kana da iko ka shiga ka ba zuba jari ka taimakawa kanka, ba wai wani za ka taimaka ba. In ka taimaki addini kanka ka taimaka. Ɗan uwanku a musulunci sai lokaci na gaba nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullah wa barakatuhu. A madadin malam da ya yi sallama a gare ku, Bashir Muhammad ya sada mu da ku. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bisalam.
محمد صلى